Matashi ɗan mining, wato dai ɗan crypto, yana ƙoƙarin saye fim ɗin Labarina. Bayyanuwar wani matashi, bayyanuwar bidiyon matashin ya tabbatarwa da mutane cewa masu crypto sun fara haɗa kansu da manya-manyan masu kuɗi na Afirka da kuma Najeriya baki ɗaya, ta yadda ya bayyana yadda zai siye fim ɗin Labarina, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa yanzu haka yana da ƙarfin da zai iya sayan abin da yake so ya saya. Haka zalika ya tabbatar da cewa fim ɗin Labarina ma yana jadawalin irin abin da yake so ya siya idan dai har ya samu kuɗi. Lallai babu shakka wannan al'amari ya zama sabon al'amari, duba da ba a sami mai salo irin nasa ba a duk waɗanda suka ci wannan mining. Lallai hakikanin gaskiya, Aminu Saira, ƙalubale gare ka. Yana da kyau a ce an duba, an kuma duba ra'ayin matashin idan da yiwuwa a sayan mai da wannan fim na Labarina, kamar yadda yake bayyana wa duniya cewa yanzu shi fa wuyansa ya yi girman da zai iya sayan abin da yake so ya siya, kuma ba komai ne abin da yake so ya siya ba a wannan lokaci in ɓacin fim ɗin Labarina, wanda wannan magana ake so ta je ga kunnen Aminu Saira yayin da ya tura saƙon. Hakikanin gaskiya al'amarin ya ba waɗansu mamaki, waɗansu kuma sun kira shi da cewa a duba ƙwaƙwalwarsa, a duba kuma lafiyarsa idan har da gaske yake. Sai dai a hakikanin gaskiya yadda matashin yake ƙoƙarin sai fim ɗin Labarin Nawa, kuma ya tabbatar da cewa a wannan lokaci fa zai iya sai fim ɗin Labarin Nawa, ya tabbatar da gaske yake yanayin yadda yake maganar tashi ala hakikatin, yayin da kuma ake so a ji maganar ta je kunnen Aminu Saira, a ji wannan irin raddi da kuma martani zai mayan masa a dangane da yunkurin saye fim ɗin nasa mai dogon zango, wato Labarina. Na sani mun sani cewa a yanzu haka a duniyar fina-finai na masana'antar Kannywood a Hausa series babu wani fim wanda ya kai Labarina, shi yasa matashin ya ga shi ma babu abin da ya kamata ya saya in ɓacin fim ɗin na Labarina. Wannan ne zai sa shi ma ya ƙara samun ɗaukaka da kuma a ƙwarjini a idon mutane, duba da irin yadda ta fashe masu a wannan lokaci masu harkar crypto ɗin, wanda kuma Aminu Saira wannan dama ita ce fa idan dai har ya duba ya ga da yiwuwa, yana da kyau a ce tsaya tsam ya tunani, duba da yanayin yadda matashin ya bayyana ko nawa ne farashin sa a mai farashi zai biya, ya bugi ƙirji. Yana da kyau Aminu Saira ya duba wannan tunani na matashi. Sai dai daga ɓangaren makallata fa sun fara zagi da a na'antar wannan matashi akan cewa shi babu wani abu da ya tsone mai ido in ɓacin fim ɗin na Labari Na. Wannan magana hauka ce, ya kamata ma a ce ya janye wayannan kalamai nasa. Waɗansu kuma sun ce lalle babu shakka wannan matashi ba komai ne yasa ya hakan ba in ɓacin neman suna da kuma sanya trending. Idan ya haɗa kansa da fim ɗin Labari Na, to haƙiƙa wannan abu zai jawo masa suna kamar yadda yanzu haka ya jawo masa sunan. Sai dai ba a ji ta bakin Aminu Sairan ba, wanda ake ganin cewa shine nan mai fim ɗin Labari Na, shine darakta wanda yake rubuta fim ɗin. Shin da yiwuwar zai sayan mai da fim ɗin domin a ci gaba da fim ɗin, ko kuma dai ba zai sayan mai ba? Shin idan ma an sayarwa da matashin, ƙudurinsa na yunƙuri ne a ci gaba da fim ɗin, ko kuma dai a dakatar da shi, ko kuma dai me yake nufi? Matashin bai bayyana abin da yake nufi ba, amma ya so a sayan mai da fim ɗin. To matashin dai zamu iya kiransa da cewa ɗan kasuwa, wanda duk abin da ya gani yakan so ya siye shi, haka zalika dan ya ci riba. Za mu iya cewa zai siya ne domin a ci gaba da fim ɗin, ta yadda kuɗaɗe za su ci gaba da shigowa aljihunsa ta ɓangare biyu, ga ɓangaren crypto, ma'ana dai ɓangaren mining, da kuma ɓangaren a shi kansa fim ɗin na Labari Na. Wannan ƙalubale ne ga makallata. Shin kuna ganin ya kamata a siyarwa da wannan matashi wannan fim mai dogon zango, ko kuma dai a'a, kuma ba kwa tare da wannan matashin, kamar yadda waɗansu suke nuna jin haushinsu da kuma fushinsu a kan yadda ya bayyana a sayan mai da fim ɗin? Masu mu ne da kullum, mu haɗu a comment section a dangane da bayanin matashin ɗan crypto mai son siya fim ɗin Labari Na.